Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A raina na ce zan iya insha Allahu in dai iyalan shi za su dawo gare shi. Sai dai ban taɓa zaton abin zai zo a kaina haka ba, amma ba komai, wahala ba ta kisa ai. Nan dai na ta tunanin ta yadda zan fara deal ɗin a kan shi, amma dai Yusuf ya ce shi zai fara aiwatar da komai kamar yadda yake yi da farko. Safiyar Lahadi wanki ne sai wannan baƙuwar yarinyar da ta shigo min da kaya, dan dai har na san ta a gidan ba ta zo min hira ɗakina ba ina gugar kayan da suka bushe min. Nan take faɗa min ai ita 'yar Jos ce amma tana zaune ne da yayanta a nan cikin gari. Ta dawo hostel ne don ta sami yin karatu da kyau. Na ji daɗin haɗuwana da ita, ko banza zan rage zaman kaɗaici ni kaɗai da nake yi ni kaɗai. Wayata ya yi ƙara, na ɗaga, Yusuf ne. Bayan mun gaisa ya ce fito ga mu a ƙofar hostel ɗinku. Dam na ji gabana ya faɗi. Na kalli Maryam da ke gefe na ce ina zuwa. Ta miƙe ita ta ce za ta je ta gyara ɗaki don gobe akwai class. Ba wani dogon kwalliya ne ba, na ɗan yafa gyale na na fito. Tun fitowa idon su yana kaina har na iso inda suke a cikin motarsu. Na gaida Yusuf ɗin ya ce ga abokina ogana, ba ki gaida shi ba. Na ɗan juya wurin shi a yatsune na ce oh, ashe tare kuke, ina wuni? Haushi da takaici ya kama shi ya rasa ma me zai yi. Sai da Yusuf ya ce Khadija, Khadija fa tana gaishe ka fa. Cikin yanayi da alama na ko in kula ya ce lafiya. Kawai ya kawar da kanshi gefe. A ran shi ya ce I hate this girl wallahi. Yusuf ya katse shi da cewa oga ga ta nan ta fito fa. Ya faɗa cikin sigar tsokana ya juyo da sauri ya ce wa wurin wa ta zo dama? Wurin wa na zo dama? Ya ce ba kai ka ce mu zo ka ba ta haƙuri ba abin da kai mata jiya? Ka sa ta kuka? Ya dame ka? Da sauri na tare Yusuf da cewa ai ni ce zan ba shi haƙuri, ni da na ɓata mishi rai jiya. Don faɗin gaskiya ni kuma na san gaskiya na faɗa, duk cikakken namijin da ya san ciwon kanshi ba zai tsaya mace na juya shi, macen ma kuma buzuwa wai. Yusuf, dama ka kawo ni nan ne don ta ƙara ci min mutunci ko me? Haushi ya ishe shi ya rasa me zai ce min, wallahi na tsani wannan yarinyar, ya faɗa a hasale. Cikin ko in kula na ce I hate you too. Dama abin da ya sa kuka zo kenan, daga ganinka na san ba yin kanka ba ne. Buzuwa ta hasala ka, ka koma ma matarka kawai. Ka koma ma matarka kawai ta asali ko? Mutuncinka zai dawo ga idon jama'a. Yusuf ya ce kai oga, fitinar Khadija ko rigima. Na ce baya son gaskiya ne, ga dai mutum har mutum amma bai kai ga cika kamala ba har yanzu a idon jama'a. Kun ga, gara ku fito fili ku nuna ma duniya soyayyarku da wannan salon soyayyar naku da kuke yi. Kullum, kullum you don't need to pretend. Gara ma ku fara tun yanzu. Wai Yusuf, me kake nufi da ni akan wannan yarinyar ne da kullum kake kawo ni wurinta ta ci min mutunci haka ne? Ni diramar ku ce take burge ni wallahi. Dan na ga idan na kawo ka wurin Khadija tana sa ka magana kana rage damuwa koyaushe. Kuma tana ma tuni da abin da ka manta. Gyara zama ya a motar ya kwantar da kai tare da haɗe hannayen shi wuri ɗaya yana kallon bakin hostel ɗinmu yadda mutane ke ta shiga da fita a ciki. Ni ma kallon Yusuf ne na ce yayana, wane wuri za ku ne? Ya ce muna ɗan yawatawa ne muka zo duba ki. Kin san ke amanar hajiyarmu ce. Juyawa wurin shi yana faɗin ko ba haka ba ne abokina? Tsaki ya ja ya ƙara kawar da kanshi gefe na ce sai dai tsiyar abin inda idan ya yi fushi, fushin bai mishi kyau yake yi ba sai ma ya ƙara mishi muni sosai. Murmushin dole ya saki ya ce kai Yusuf, mu je don Allah, wannan na gane za ta iya haukata ni in ban yi da gaske ba. Kai ko ɗaukar ta ba za mu yi mu tafi da ita. A ɗan sawo mata wani abun mana kaga sai ta ƙara wucewa ko tun daga shi har ta baka haƙuri yanzu ai komai ya kin ga ba sai kin faɗa ma Hajiya Mama dukkan dukan bakinki da yayi ba jiya. Ai yanzu kun zama friend kuma ko faɗa ya ƙare ke Khadija ba wa yayanki haƙuri don Allah.
Da sauri ya juyo inda nake, sai na ɗan durƙusa na ce, "Yaya Samad, ka yi haƙuri don Allah idan na maka laifi." "Ok, baki san ma kin min laifi ba kenan." Yusuf ya ce, "Shigo mota sai mu ƙarasa magana a hanya. Amma yamma ya yi ƙwarai." Ban ƙi ba tunda na san plan ne. Na shiga motar a hankali ya harba titi. Ina hararar ɗan iska a inda nake zaune. Yusuf ne ya shiga aiwatar da nashi shirin. A lokacin cikin mota yana ɗaɗɗan mana nasiha. Ya ce, "Kar ku ji komai in dai ni ne. Take a deep breath and confess your love to each other." Wani irin dogon numfashi ya ja tare da lumshe idanuwan shi. Da sauri na ce, "Yayana, love kuma a ina? Ka taɓa jin an yi wa mutum dole? An yi wa mutum dole haka akan abin da ya ƙi jini?" Ya ce, "You don't say that again, just say yes to each other don kuna buƙatar hakan. Khadija, ina son ki riƙe min ogana tsakani da Allah, ko babu soyayya ku zama aminan juna. Muna son ki gyara tsakanin shi da Hajiya mu. Muna so ki gyara tsakanin shi da Hajiyar mu, ta fahimce shi, ta bar fushi da shi." Sai lokacin ya kallo Yusuf ya sauke wani ajiyar zuciya don ya zaci Yusuf yana son haka ne don gyara tsakanin shi da mahaifiyar shi. Na ce, "Yaya zan yi in gyara mishi laifin da shi ya yi da kanshi har kake tunanin ni ce zan gyara hakan?" Ya ce, "Yes, idan Hajiya ta ji kuna tare na san za ta ji daɗin yin hakan da kuka yi. Kin ga za ta fitar ma abokina da zargin da suke mishi na buzuwa ba ta bari ya raɓi wata mace sai ita. Sai yanzu na gane nufinka, abokina." Ya ɗan yi gyaran murya sai kuma ya shiru can ya ce, "Da farko dai na gane manufarka yanzu, Yusuf." Ya ce, "Za mu shirya da ke idan har za ki min wannan taimakon. Iyayena su fahimce ni." A hankali na ce, "Idan ka shirya yin hakan a shirye nake in taimaka ma in har za ka koma musu da zuciya ɗaya." Maganar ta ta ɗan sosa ran shi amma haka ya dake ya ce, "Na gode." A hankali. Ai lokacin gode min bai yi ba, na ce mishi. Tsayar da mota ya yi a bakin wani babban gurin sai da kayan sawa irin na mata da maza. Ga motoci birjik a wurin, an faka su a harabar wurin. Bismillah ya ce muna kallon shi. Muna kallon shi ya ce wa wai ni kake nufi kowa? Ya ce, "Da ku duka nake magana." Ai ya ce me zai yi a gurin? Ya ce, "Ƙanwarmu za mu ma siyayya mana." "No, ku je kawai," ya ce yana gyara zaman shi a yadda yake. Na ce, "Da ka bar shi ma, ba na buƙatar komai a yanzu." Ya ce, "Tunda na yi niyyar yin haka, bari in fita in duba, za ku iya jira a mota." Yana buɗe motar zai fita yake wannan maganar. Da sauri na ce da shi, "Bari in fito mu shiga tare." Ya ce, "No, ki zauna abinki, yanzu zan fito. Ba daɗewa zan yi a ciki ba." Yana wucewa na koma na zauna bayan na bi shi da kallo, wayata na ɗauko ina dubawa. Shiru motar, babu mai magana a cikinmu, sai can na ji ya ja guntun tsaki. Wai da bai harka da ƙananun mata sai manya masu aji, ko su sai a waje idan ya fita. Duk da ba wai yana yawan hulɗa da su ba ne. Yanzu ga Yusuf yana son ya ɗauko mishi wani aiki a wannan 'yar ƙaramar yarinyar da ko sa'ar ƙannen shi bata kai ba sosai. Ni ma tsakin na ja ina gyara zama cikin tunanin da nake yi nashi. Ga dai mutum har mutum, kuɗi, kwalliya, kwarjini duk Allah ya bashi, sai dai yawan muskilanci da girman kai da jan aji ɗin shi ya yi yawa kamar ba mace ce ke juya shi ba a gida. Ke ni kike wa tsaki ko kuwa? Ya juyo tare da zuba min kyawawan idanuwan shi a kaina. Na ma mance kana cikin motar nan. Murmushi mai kama da takaici ya yi ya ci gaba da zuba min kyakkyawan idanuwan shi. Can ya koma ya lumshe su tare da komawa saman kujera ya zauna. Ya sake cewa, "Kina aji nawa ne yanzu?" Ba tare da ya juyo ya kalle ni ba. Shiru na ina game a wayata ba tare da na nuna ma da ni yake magana ba. Da ke nake magana, ko baki ji ba ne? Na ce, wa ni? Ai na ɗauka da kurma nake a motar. A hankali ya kaɗa kanshi ya ɗan saki murmushi ya ce, "Ke dai ba za ki bar wannan halin naki ba kenan." Na ce, "Ba halina ba ne hakan. A ranai don in kare kaina daga masu raina ma talaka hankali." Ya fito ido waje ya ce, "Haka kika ɗauke ni kenan?" Hakan na gani, kamar kana tsoron talaka a kusa da kai. Sai dai ba abin mamaki ba ne don ko a gida haka na ga kana yi masu wannan ɗaure fuska. Kin san na yi ma abokina alƙawarin ba zan ƙara faɗa da ke yanzun ba. Don haka ki kama min bakinki tun kan in hasala da wa'innan maganganun naki. Kai, ashe ka san girman alƙawari haka? Haka ne?
Na ko ji daɗin jin haka, sai dai kamar yadda ka yi mishi alƙawari ka cika. Ni ma a da haka na wa kaina alƙawarin ba zan tsaya da wani namiji ba. Sai ga shi a sanadin taimako ina son karya alƙawarin da na ɗaukar ma kaina. Ya ja numfashi tare da cewa wannan deal ne a tsakani na ɗan wani lokaci. Ban ga abin da zai sa ki ɗauke shi kamar serious ba. Na yi dariya tare da cewa wasa mai kamar wahala. In dai buzuwa ta san da hakan akwai matsala babba ashe. Sai na kwashe da wani irin dariya mai ban haushi da ke mai ban haushi ga wanda ake yi. Bai ce komai ba cikin ƙuluwa. Yusuf ya fito da manyan jakuna a hannun shi yana ƙoƙarin buɗe motar. Ta ƙofar baya ya sa jin dariya ta ya sa shi cewa abin ya fara tafiya kenan dai. Ya dai kusa, na ba shi amsa a taƙaice. Kai a fasa wannan deal ɗin, na ce. A fasa gaskiya zai fi, don wannan ba zai kai ko ina ba. Zai kai mana, ya ce yana rufe ƙofar motar ya zagaya ya shiga. Kallon sama da ke dafe da kanshi ya yi muka kama hanya. A lokacin hadari ya haɗo sosai a garin. Ruwa na iya zuba a kowane lokaci. Mun iso Yusuf ya tsayar da motar ya ce Khadija mun gode, sai mun ƙara haɗuwa yanzu. Ba time, hadari ya haɗu. Hadari ya haɗe gari ta ko'ina. Na ce na gode ƙwarai. Ka kula min da mijin buzuwa don Allah. Na buɗe motar zan fita ya ce ga kayanki nan ki kwasa duka. Naki ne. Godiya na sake yi masa a karo na biyu na fice daga motar. Ina shiga ruwa na saukowa daga sama da ƙarfi. Dama hadarin da ya gama haɗuwa a lokacin ƙiris yake jira ya fara zubar ruwa. Ruwa ake sosai a lokacin, na kuma san ba su kai gidajensu ba. Duk da ba zan iya cewa ga nisan gidajensu ba a lokacin. Na fara cire kayan jikina aka turo ƙofar ɗakin nawa da na saya da sauri na juyo don ganin wanda ya shigo min a wannan lokacin haka. Maryam ce sabuwar ƙawar da na yi a cikin hostel ɗin namu, tana riƙe da wani wamma ɗin abinci na silba mai marƙa. Ta shigo tana ɗauke da murmushi a fuskarta. Ni ma murmushi na mayar mata a lokacin na ce cikin ruwan nan kika fito? Tana ajiye kula ta ce tun ɗazu take dakon dawowarki ai. Sai yanzu na ga wuta a ɗakin ki na san kin dawo. Gami da yi min sannu da dawowa na amsa mata. Na ƙarasa cire kayan na ɗaura zani a jikina ta ce abinci na kawo mu ci. Dan yanzu na sami ‘yar uwa na huta zaman kaɗaici haka nan. Murmushi na ina zama a saman katifar na ce fitan nan nawa har kika girki haka? Ta ce dama akwai miyar a firij sai shinkafa ne kawai na girka mana. Yanzu na yi mamakin jin har da firij a ɗakinta don ban taɓa shiga ba sai ita ce mai zuwa ɗakin nawa. Ido ta kai ga ledar da na shigo da su ɗakin yanzu. Na ɗauko na fara buɗewa, kayan mata ne a ciki. Irin dogayen rigunan nan har kala biyar, sai takalma da jaka biyu. Sai ɗaya leda mai ɗauke da kayan drinks da su packet ɗin sweet irin mai tsadar nan. Ta ce wow, duk wanda ya yi siyayyan nan ya san kansa. Wannan rigunan duk latest ne fa. Dan antina business ɗin da take yi kenan. Wannan dawowar da ta yi daga Dubai na ga ta dawo da su har na ce ta ban guda ɗaya ciki. Ta ce sai dai in siya. Na ce kyautar manya ne haka. Maryam wasu 'yan gari ne da suka zo yanzu muka fita tare suka saya min. Wasu 'yan garinmu ne da suka zo yanzu muka fita tare suka saya min su. Maryam ta dariya ta ce manya ko ba na wasa ba. Don wannan wawar kyautar sai da wata a ƙasa, kin san ko ba ƙaramin kuɗi aka kashe a wurin nan ba. Na ce kuma kin ga ba wani abu a tsakaninmu. Sun dai ce ne muddin in na fita na raka su wani wurin, ni ban ma shiga shagon ba. Yusuf kaɗai ya shiga sai gashi da wa'innan kayan haka ya fito. Ta ce haka abin yake ai. Ɗan masu kuɗi ba su da zafin fitar da kuɗinsu. Ga abin da suke so don wannan kyauta ai ta manya ce da ganinsu. Duniya na damawa da su Allah. Na ce sam ban san ya yi min wannan mahaukacin siyayyar ba. Da na dakatar da shi wallahi, ni na ɗauka ko irin ɗan drinks ɗin nan ne da sweet fa. Maryam ta ce me na damun kanki tunda ba ke kika ce su saya miki ba? Sai dai gaskiya kyauta yana nuna alama ga abin da ake so ne. Na ce so kuma ai sun san ban da lokacin wani so a yanzu. Kawai dai ra'ayinsu ne yin hakan, sai dai zan dakatar da shi ga yi min hakan nan gaba. Abinci ta fara zuba mana muna hira, na kwashe kayan na kawar gefe guda ina ce mata kin ga yanzu sai dai mu canza tsari. Sai dai mu canza tsari ba wai kullum ki ta dafawa kina kawo min muna ci.
A haka? Dariya ta ce, kin manta da rana naki muka ci, shi yasa ni ma na dafa mana yanzu mu ci. Ai ko hakan kuma laifi ne. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.